بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a, 5 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 22 ga watan 5 shekara 2026. Wannan kuma Allah da shine kaset na 240 da 40 da na da 44 ko? 244 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Daskani out Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin da a wasu da fatan Allah da nihin malam, Allah kuma ya gafarta mashi, Allah kuma ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Muna ne nan cikin Riyadus Salihina, inda a makon da ya gabata mun yi karatu ne a babu tawadu'i wa khafdil janahi lil mu'minina, wato babin da yake bayani kan tawalu'u da kuma mutum ya kankan da kansa ga ƴan uwansa muminai. Mun karanta ayoyin da Malam ya kawo a wannan babi da sharhin su gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe. Za mu tashi hadisi na farko kenan ko? Hadisi na farko a babin, inda Malam shi an Iyad bin Himar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. رواه مسلم. Wannan hadisi malaci an samo daga Iyad ibn Himar, Allah ƙara masa da ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah auha ilayya, lalle Allah madaukakin sarki yayi wahayi zuwa gare ni, a an tawada'u, cewa ku musulmi ku ringa yin tawadu, tawada'u wato ku ringa tawadu ga junanku, ba ɓangare ɗaya ake nema ya tawadu ba, ɗaya ɓangaren kuma ya girman kai. Kun fahimta? Duka ɓangarorin, kai ma kai tawadu ga wani, shi ma zama yana tawadu a kanka, ba kai kai tawadu wani girman kai a kanka ba. Shine an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, har ta da zai zama wani ba zai alfahari akan wani ba, dan ya fi shi ilimi, ko dan ya fi shi kuɗi, ko ya fi shi dangantaka ko matsayi, to ya zama babu alfahari da wannan akan wani. Tawalu zai haifar da haka. Sai ce wala yabghi ahadun ala ahadin, haka za ku yi tawalu har ya zama ba wanda zai zalunci akan wani.
Ba zalunci tsakaninku saboda tawadu. Wannan shine wahayin da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sai dai idan muka duba Qur'ani ba za mu ga wannan aya ba. To irin wannan shine ake cewa al-hadisul qudsi, ko shine hadithul qudsi, shine ma yarwihi rasul sallama ar-rabbih, abin da manzon Allah yake ruwaitowa daga Allah, ya ce annabi ya ce Allah ya ce mai kaza ko Allah ya ce ayi kaza, amma kuma ba Qur'ani yake ba. To irin wannan ana ce da shi al-hadisul qudsi. Amma sauran hadisai da muke kanta daga wasu kuma sunan su al-hadith an-nabawi. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah ya samu dace. Malam cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala. Abu Hurairah ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce, ma naqasat sadaqatun min malin, ba wata sadaka da take rage dukiya. Ma naqasat sadaqatun min malin, ba wata sadaka da ke tauye dukiya. Wannan sadaka ta wajibi ce ko ta musabi? Tunda sadaka kala biyu ce, akwai ta wajibi, shine mene? Ta zakka. Zakka ai sadaka ce ko? Tunda Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara, ai innamas zakawat, zakka ake nufi a nan wajen. To zakka ta wajibi ba ta rage dukiya. A sadaka wajibi ita ce zakka. Sadaka ta yau da gobe, annabi ce ba ta rage dukiya ita ma. Ƴan wa mu da wannan lamari, shedan ne kawai ke zuwa ya ta maka cewa in ka bar za ka shiga cikin matsala, in ka ba da kai kuma fa, kamar da Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum. Allah ya iya magana jama'a, ko kun gane? Wato Allah ya ce shedan yana maku ya'idukum faqr, yana maku alƙawarin rashi da talauci da fatara. A yaushe? A lokacin da za ku yi sadaka. Amma wa ya'murukum bil fahsha'i, yana umartan ku da alfasha. Sanda za a yi alfasha sai ka ga babu rowa a lokacin, amma sanda za ka alkhairi sai kawa, sai nuna maka, sai sa maka rowa da nuna ka talauci. To mu a nan annabi yana tabbatarwa shine cewa lalle sadaka ba ta tauye dukiya. Ina jin na taɓa wannan bayanin. Yanzu idan kana da naira miliyan 1, sai kika so ki sadakar naira 100,000 a ciki, sai kika ciyar 100,000 nan, kika samu wasu mutane kika ba su 10,000 goma, mutum 10 kika ba sadaka, saura kuɗin ki nawa suke nan? Ban ji ba. Sai saura ki 900,000 ko? Amma a mene? A lissafin zahiri ko? Amma a haƙiƙa fa miliyan 1n tana nan, don ga 900,000 ne a nan duniya, ga 100,000 a lahira. Sai dai bambanci, wancan 100,000n kin saving ɗinta inda za ki same ta ranar ƙiyama, wannan 900n tana hannun kin. Ga ashe sadaka ba ta rage maki komai a cikin dukiyarki ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. To sai ci baicin wannan kuma sai Allah ya faɗo ta magana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Allah ce duk abin da kuka ɗauka kuka ba wani, to Allah zai maida muku wannan abin, domin Allah shine mafi arzikin masu arziki. Duk abin da ka ɗauka ka ba da, sai Allah ya maida maka. Kuma maidawan Allah baya zama keke da keke, sai ya ninninka maka. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Sai dai ba a jarraba Allah, ku gane. Yanzu na ɗauki naira 500,000 na ba da, ko miliyan 1 na ba da yanzu sadaka ko kyauta ko wani abu alheri, ka ce to an ce Allah na maida, bar mu gani yaushe, gobe, an jima, jibi. Allah shi kaɗai san ta inda zai maida maka. Amma dai a aikace Da al'adance an fahimci cewa duk wanda yake badawa baya rasawa. Ku ji wannan magana, duk mai ɗauka ya bayar baya rasawa. Ko ya tangaɗa sai Allah ya tayar da shi. Kai, wai ita sadaka ba ko ba wai a cikin musulunci ba, duk wani addini har na kafirci sun yarda sadaka tana mene? Tana amfani. Da haka Kirista yana yin sadaka. Idan ya laifi ko yana son kasuwancin shi albarka, yana yin sadaka. Kai ba Kirista, har masu bautan Indiya, masu bautan gunki ne mai hannaye da yatsu da yawa, su ma suna yin sadaka da tunanin mene? Allah zai maida masu ko zai tunkuɗe masu bala'i. Har 'yan Buda masu Chinese suna sadaka. Duk wani mutane, duk wani nau'i na mutane sun yarda sadaka tana da amfani. Ina fata an fahimci wannan abun. To mu kuma da muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji abin da manzon Allah faɗa: ma naqasat sadaqatu min malin, ba wata sadaka da ke tauye wata dukiya. Da haka mu yawaita sadaka, musamman ku mata, dan ku bil akhas sai da annabi magana akan ku. Yace mata, na leƙa gidan jahannama na ga kun fi kowa yawa a ciki, ku ne mafi yawa a wuta. Wata mata ta ce, ya Rasulullahi, me yasa? Annabi ya ce, saboda guda biyu: kuna zagi, kuna butulcewa aure, sannan kuna da yawan tsine-tsine, zage-zage. Dan mata sun maza iya zagi. Ina fatan fahimta. Ce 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 haka, shege dan iska, dan tata fafa, shege dan iska tsinanne. Ko da yake yanzu gaskiya da yawa ko Ahlus sunna kun gyara. Tsakanin da Allah, a dai gidajen da na sani na Ahlus sunna ga an gyara. A wani aron shi ma zaka ji mata suna yi. Yaron ya laifi ka ce kai dan albarka, ba haka ake ba, a bubbuge shi. To kaga ai ya fa ce tsinan nan, ko ba haka ba? Amma dai an mai bulala ya san yayi laifi. To annabi ya ce wannan shine. To amma annabi ya faɗa abin da zai tsame mata daga wancan haɗari na shiga wuta, shine ce mene? Tasaddaqna. Kun tuna? Annabi ya ce ya ma'asharan nisa, ya ku mata, tasaddaqna, ku ringa yin sadaka. Fa inni ra'aytukunna aksara ahlin nar, na ga ku ne mafi yawa a gidan wuta. Kenan sadaka tana maganin mene? Tana kare mutum daga shiga wuta. A nan take sahabi ya ce sai na ga mace sai ta cire ɗan kunninta na gwal sai ta miƙa, ta cire sarƙa ta miƙa, ta ce aro, wata ta buɗe lalita, nan da nan sai ga kuɗi sun taru a rigar Bilal na sadakan mata, suna so su tsira daga wuta. Da haka ku yi wata sadaka ya ku mata, ku yi wata sadaka saboda ku tsira daga wuta. Annabi ya faɗi cewa mata suna fiye a wuta. Ina fatan fahimta. Kuma saboda waɗannan halayen nasu. To amma ku sani masu wancan halayen ne fa su shiga wuta. Kuna ji? Masu halayen da annabi ne faɗa su ne za su je ina? Wuta. Amma mata mutanen kirki fa aljanna za su tafi. Wanda ba sa yi su aljanna za su tafi. Ke kina zagin mijinki? In kina zagin shi to ke ma kin ji kina ciki kenan. Ina fatan fahimta. Kin taɓa shaƙe mijinki? Ana ko ba haka ba? In kin taɓa shaƙe shi, wallahi ki ba shi haƙuri ki tuba kuma ki sadaka. Kun fahimta? Eh, saboda ƙarfin hali in ya mauɗe ta faɗuwa ta baje ta kuka, amma ta iya shaƙe shi kuma, shi kuma namiji saboda girman kuma sai ga ya ƙyale ta. A mazaje suna ai wallahi inda suna ramawa, wallahi da sai an asibitin mata wanda suka ci duka. Allah maza suna ƙoƙari. Ko binti sakan bata zo ba hala. Eh. To duk abin da ke san kina yi, kun ga tun me amfani da annabi ga mana wannan hadisin shine ku sai ku auna ku gani. Kun gane? Duk inda kika ga an ce kaza na kai mutane wuta, musamman ke a mace, to sai ki ƙwarki rabu da wani abu, ko da ɗabi'a ki ce kin saba da ashar, Da zage-zage. Sai ki ƙoƙari ki control ɗin bakinki, ki ga kin hana kanki, kin takura, har ki saba da maganganu masu daɗi a bakinki, masu kyau. Kun fahimta? Baki da godiya a gidan miji, duk abin da ya kawo sai kin complain. Kullum kin zama ƴar gasa. Kin je gidan wance, kin ga an canza mata TV mai na bango ɗin nan ƙato. Kin je can, wacce ta canza kujera, wacce ta sa atamfa iri kaza. Shikenan sai ki zo da wannan tunanin. Mai gida na zuwa sai dai ya ta da bacin rai. Lafiya ki ki magana, ya yi ki magana, ki magana. Ina fatan fahimta. Kawai sai dai can ka ji ana ta lissafi, to ai babu kaza, an yi ka ta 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 haka. Wani saboda ya kwantar da hankalinta haka sai ya fita ya je ya ciwo bashi. Wani sai ya yi wasu abubuwa haka nan. Ƙarshe kuma duk abubuwa su dame shi, ya mutu ya barta da 'ya'ya. Ina fatan fahimta. Kar ki zama 'yar gasa. Allah sa kuna fahimta. Ki gode wa Allah abin da Allah ya maki, sai Allah ya ƙara maki ni'imarsa. A san da ke ganin ke kin rasa kaza, wata kuma abin da kike ciki take so ta samu. Wannan da kike renawa, wata in ta samu shi kenan duniya ta mata kyau. Amma kina ta surutu, kina ta ihu, miji ya kasa gane kan gadonki. Allah, ko a satin akwai wanda ya ga mai ce wallahi wallahi wance ba dan darajar ƴaƴanta ba, wallahi ba zan zauna da ita ba. Na ce to alhamdulillah, ta ci darajar ƴaƴan, ta ci. Amma ka je ba ce na ce ka je wajen iyayen ai magana, ce ya je wajen iyayen, an yi yayyinta har sun gaji, sun gaji. Iyayen sun yi sun yi, ta ƙi ta gyara. Yayyin sun yi sun ita ma ta ƙi gyara. Wani irin mutum ne? To ayi ai da kai ka gyara, ka gyara. Wallahi wannan ba to yanzu kaga wani in ta tsinci kanta a wutar jahannama. Kuma kusa mun da zaka mamaki, tana zuwa makarantar islamiyya fa. Ni san gan mutum na zuwa makaranta bai kamata a gan shi da wani ɗabi'a ba ko? Eh, to amma tana zuwa makaranta fa, bini bini ta sa hijabi, ɗau jaka ta islamiyya. To yanzu wannan in ta waye ganta a wuta, ta ce mene? Bata sani ba? To ku gyara mata. Ina fata an fahimci wannan abu. Wannan duk wa'azi da ake, kar ku ce kullum mata ake faɗa na laifin maza. Ana faɗan nasa, amma kai in ana wa mar aka ce in ana wa mai uba faɗa, kai mar uba sai ka makale, sai ka ji me ake faɗa, sai ka gyara naka, ka amfani da wa'azin. Karbu da wani abu shine mazaje ana karbu da suna su laifin na nan, Allah kuma zai ƙyale su akan nasu ba. Amma ke naki ki gyara mana. Kun bayyana ki gyara. Sau da yawa malam da masifa da bala'i ba ya kawo canji. Wallahi tallahi ba wanda ke jin daɗi lokacin bala'i. A lokacin ake jin daɗi shi lokacin zaman lafiya. Yanzu waɗannan rikici da ake a ƙasar Bandi, ƙasar Katsina, ƙasar ina ne, su mutanen gari ba su ji daɗi ba, su ma 'yan bandi ɗin ba su ji daɗi ba, haka ake rayuwa. Ba wanda ke jin daɗi. Su dai 'yan bandi ga kuɗi nan suna fulo da su sun cika gaba, amma ba dama a zo gari a ci abinci. Su kuma mutanen gari ba dama zauna su noma su ji daɗin rayuwa. Haka ake rayuwa. Don haka rikici bai kawo alkhairi. Ku yi ƙoƙari ku sulhunta zamantakewar ku mazajen ku, ku kyautata lafuzan ku. Kuma duk wanda ya nufin gyara, Allah zai bashi iko gyara. Duk wanda ke nufin ta san kuskuren ke mijinta da zaman aurenta, tana da gaske Allah ga zuciyarta ta gyara, Allah zai ba ta dama ta gyara kafin lokaci ya ƙure. Ina fatan fahimta. Dan lokacin ƙurewa shine kada ki zo kawai a kawo miki gawar shi, ba dama ki roƙe shi ya yafe maki. Kaga lokaci ya ƙure kenan. Nuna rayuwar da ake ciki, ka fita ina ka san zaka dawo ko ba zaka dawo ba, kullum rikici ake fama, kullum ga maza nan na mutuwa a titi ne, a bandit ne, a daji ne, a ina, kullum mutuwa ake yi. Allah dai ka kiyaye. Da haka mata ta saddaqna, ku ringa yin sadaka. Kuma take ji na ce na ɗauki miliyan 1 na ba da, misali ne na bayar ga masu arziki, wanda Allah ya bashi linfi zi sa'atin min sa'ati, kowa ya ba da da abin da Allah bashi.
Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya ba da. In naira 5 kike da ikon sadaka da ita, ki ringa sadaka naira 5 ɗin nan. Allah ya sani kiya iya ba da naira 5 ɗin nan, wata ta ɗauki naira miliyan 5 ta bayar, taki naira 5 ɗin ta fi ta daraja a wajen Allah. Ai mun kan hadisi da ku a nan wajen. Kun tuna? Cewa wani ɗan abu ya bayar ya fi wancan wanda ya ba da da yawa ɗin saboda ikhlasi da kuma wannan iya ƙarfin shi kenan. Wataƙila wancan da ya ba da naira miliyan 5 ɗin nan ma, ita wannan miliyan 5 ɗin bata kai kawai kalle ta ba ma wataƙila. Amma hala wannan naira 5 ɗin da ta bayar, aljihunta duka naira 50 ce halar. Ka ga ƙarfin hali ya kai ƙarfin hali naira 10 ko naira 5 ka bayar. Ba mu wancan wataƙila da yawa. So ku dage ku ringa yin sadaka. Allah ka samu dace. Annabi ce ma naqasa sadaqatu min malin shay'a, amin malin. Sadaka ba ta tauye dukiya da komai. Sai annabi ya ce wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan. Allah bai taɓa ƙara wani bawa ba sakamakon yafiya da yake illa izzan, face izza da Allah ke ƙara mai. Ma'ana duk bawan da ke da yafiya in an mai ba daidai ba, to wannan yafiyar ba ƙasƙanci take kawo mashi ko wulaƙanci ba, tana ƙara mai izza ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kun gane karatun? Ita yafiya in an maka aka ce wance dan Allah ki haƙuri, kake ce wallahi duk wanda ya mun kara sai na mai kan itace. Kun fahimta? In dai aka yi maka aka roƙi yafiya, kai da kanka ma ba sai an roƙa ba, kaga ya cancanta a yafe, za ka iya yafiya ɗin. Ki ce na yafe maki, ko kuma bata ma sani ki ce na yafe wancan ce mun kaza amma na yafe mata. To wannan izza ke ƙara mutum. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Kun san shedan wani lokacin zai ce maka ai in kana yafiya za a rena ka. Kun fahimta? To shine a nan wajen malamai irin su Ibn Taymiyya da Muhammad ibn Salih Uthaymeen, musamman a sharhi na nashi na Riyadus Salihina, sai ya kawo ta akwai mutanen da yafiyar tana iya zama masu matsala, bai kamata a yafe masu ba. Mu faɗa ne ko a karanta abin ne ma? Mun fahimta? Bari mu ɗan karanta mu gani ko ya fi fitowa karatun. Malam Usaimin yake cewa a nan da Allah ke cewa wa ma zadallahu bi abdin wa ma zadallahu abdan bi afu illa idza, ya ce ya'ani anna al-insana idza afa amman zalamahu faqad taqul nafsuhu inna hadha khudu'un wa kaza wa kaza. Yace duk wanda a bawa idan ya yafiya, wani lokacin shaɗan sai ya ce mashi in kana yafiya za a rena ka. Sai ya ce a wannan izza ce yake ƙara masa. Sai ya ce wa fi hadha al-hath ala al-afi, amma wannan kwaɗaiwata da shari'a ce na a ringa yafiya, sai ce wannan kwaɗaiwa ce shari'a ce akan yafiya, walakin al-afwa muqayyadun bima idza kana islahan. Sai ce ita yafiya akwai ƙaidi idan ya zama akwai gyara a cikinta. Idan kai yafiyar ya zama yafewar za ta haifar da gyara, mutumin zai ji kunya, zai daina abin da yake yi. Sai ce li qaulihi azza wa jalla, saboda fa Allah ke cewa fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya yafiya sannan kuma yafiyar ta haifar da gyara, to ladan sa na wajen Allah madaukakin sarki. Kun ga ashe yafiyar da ake magana shine wanda za ta haifar da gyara a cikin lamura ɗin. Sai malam cewa amma idza lam yakun islahan, idan ya zama yafiyar ba gyara bace, bal kana ifsada, ya zama ɓatawa ma za a yi, fa innahu la yu'maru bi, sai to Allah bai umarce shi da wannan yafiyar ba. Misalu zalika, malace misalin haka shine i'tada shakhsun sharirun ma'rufun bil udwani ala akhar. Wani mutum ne da aka san shi masharranci, sai ya ta'addanci akan wani mutum. Fa hal naqulu al akhar alladhi utidi alayhi, Shin sai mu dubi wanda aka yi wa ta'addancin mu ce da shi i'fu an hadha sharir, ka yafe wannan masharrancin? Kun ji tambayi Ibn Malam Usaimin ko? Wane ne an san shi masharanci, wance an san muguwa ce, masharanciya, masifaffiya, bala'a'a, sai ta zo ta zazzagi wance ko ta kwakwalla mata mari, sai ce ki yafe mata? Tambaye ke yake yi. Sai malam ce to amsa anan la naqul, ba za mu ce ki yafe ba. Sai ce if la naqulu ifan, ba za mu ce ka yafe mai ba, li'annahu sharirin, saboda masharanci ne. Idza afauta anhu ta'adda ala ghairika min gadi, domin wannan idan ka yafe mai to goma zai samu daman ya ci gaba da ta'addanci akan wani ne. Kun gane? Idan ka yafe wannan, wancan da aka santa da sharri da keta alfarman mutane, sai ta aka ce ta yi, aka ce shikenan mun yafe maki, za a ɗauka ba tsoronta aka ji fa, ko ba ka bane ba? To ta kakku yafe ɗin mana, za ku iya wani abu ne? A ku je mun yafe miki ne, aikin banza, wallahi kun ji tsoro ne na kaza kaza, mu an isa a taɓa mu. Kun sa akwai irin wa'annan mutanen, kana yafe musu ne kaman kana hura mu, kana boosting ɗinsu ne, kaman kana ziga su ne. To irin wa'annan sai malam ce to ba za a ce ka yafe musu ba. Sai ce li annahu sharirun idza afawta an ta'adda ala ghayrika min gadi aw alayka aidan, fa mithlu hadha la naqul. Wa irin wannan mu ce alhazm wal afdalu an ta'khudha bi jarirati, irin wannan mataki shine a ɗauki mataki a kansa, shine a ɗauki mataki na in akwai hukuma a je a kai shi cewa wani ya zo ya zazzage ni a cikin mutane. Zage, kin san zagi fa matsala ce a kotu fa. Kika ga zazzage wata a kotu domin cin mutunci ne. A kama ta, kusan ina ji an ce ɗaurin shekara 5 ne a gidan yari. Kun fahimta? Balantana wance ta dake ni ko ta ci min kuɗi. Kun sa koma cinye kuɗin mutane. To a ce a yafe mata bayan sana'a ta shine cinye kuɗin mutane, ko ta shiga adashi sai ta ɗiba ta ƙin zubi. Ina fatan fahimta. A'a, wannan sai a kwato yanci akai. Ya'ani an ta'khudha haqqaka minhu wa alla ta'fu anhu. Irin wannan sai mu ce kakka yafe masa. Li'anna al-afwa an ahli sharri wal fasadi. Malaci domin yafiya ga mutanen suke masharanta mabannata laysa bi islahin, wannan ba gyara bane. Bal la yaziduhum illa fasadan wa sharran. Wannan ba abin da zai kara masa sai dai banna da kuma sharri. Fa amma idza kana fil afwi khairun wa ihsan, amma idan zama akwai alkhairi da kyautatawa a wajen yafiya, wa rubama yakhjul alladhi afawta anhu, sau da yawa wanda ya maka laifi ya maka ba daidai ban ka yafe masa sai kaga kunya ta kama shi kuma. Wala ya ta'adda alayka, gobe zai kara ba, wala ala garika wa huwa khairun, ba zai kara maka wannan laifin ba, ba zai wani ka baka ce to irin wannan yafiya ita ake magana, alkhairi ce, sai ka yafe masa din. Jama'a Allah sa kun fahimci wannan karatu din. Kun fahimta? Mu nan na sha faɗa muku, sai a samu arnan ƙasar nan ko kafiran ƙasar nan sai su yi wa musulmi ta'addanci. Idan suka yi ta'addanci suka zama ana cewa mene? Ai musulunci means peace, Islam means peace. Sarakunanmu da shugaban sai ce musulmi an san su da zama lafiya, alhalin mu aka zo aka aukawa da kisa, aka wulakanta. Ko kun gane abin da nake nufi kuwa? Eh, yanzu irin abubuwan da ake yanzu ka ɗauka abin da aka wata mata a nan Onitsha, nan Onitsha. Wata mata ta je, mijinta soja ne, ta je ta ziyarce shi a barki, dawo da ƴaƴanta guda uku ne ko huɗu ne. Aka zo iyamuran suka kwantar da su a titi, suka kashe matar, suka kashe ƴan duka yara ƙanana. Aka ɗauki hoto aka yi a ko menene. Ko kuma sai aka zana cewa musulunci yana nufin zaman lafiya. Kai, kamar ba ku gane abin da ke nufi ba. Wai yanzu ina wanda suka yi wannan kisan? A shikenan su ba za a magana su zaman lafiya ba su ta ɓangaren su. To dan ka je kasuwar albasa ta Onitsha ko ta Ile-Ife ko ne, sai rana ɗaya sai a ɗan samu saɓani tsakanin wani musulmi da wani kafiri ko baƙo ko ɗan ƙasa, ana rigi, sai a zo a ƙona masallaci, a ƙona kayan musulmi Hausawa da abin nan. Sai kuma a zo a ce to musulmi fa zaman lafiya aka san su da su.
Wannan iskanci ne. Wannan mutuwar zuciya ce ta shugabanni wallahi da lalacewa. Ku ba za ku yi fighting don haƙoƙinmu ba? Ba za ku yaƙi don ƙwato mana ‘yanci ba? Ai shi sa ba a daina ba, ba kuma za a daina ba. Sa ba a daina ba, ba za a daina ba kuma gobe ma za a kashe, gobe ma za a ƙona waɗansu, gobe ma za a sake tare hanya a yi. You see? Mu suna rayuwa cikin zaman lafiya. Mu tun da muke musulmi ba inda muka tashi muka ce bari mu je mu kai haka hari haka kurin. Ba mu taɓa yi ba. In akwai kuma a kawo mana. Amma ko abin da aka yi a Zangon Kataf lokacin 86 ne jin ko 86 ne lokacin aka ba a Zangon Kataf, su suka taka mu kashe mutane, suka ƙona, suka zuba a rijiya yara da mata, duk an yi wannan abun fa su suka yi. Kuma sai a zo a ce ana neman zaman lafiya. Lokacin da aka zo muna maganar shari'a nan wajen, su suka tada rikici, muna maganar muna son shari'a, rana tsaka suka zo suka kama kashe mutane. Sai ka ce no shari'a, kana musulmi a ce maka ce no shari'a, ka ce ma no shari'a, ma kuma a ce baka tsira ba, a ƙona motar ka, a kashe ka. Sai da musulmi suka rama, Allah ya ba su nasara. A lokacin da zaka ce to musulmi sun ce means peace. To kai wai ka fi annabi sanin ma'anar musulunci ne? Annabi yaƙi ba, bai yi jihadi ba, sahabbai ba su yi jihadi ba, su kwaci kansu ba. Udhina alladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim bighairi haqqin illa yaqulu rabbuna Allah. Ta ba ta fahimta. Yelwan Shendam ina ne na haka, ka duba soja ne babba ya zo wucewa ta hanyar Jos, ta wajen Riyom haka suka kama shi, suka kashe shi, suka jefa mota a ruwa. Amma wanne musulmi, wanne kafiri ne zai wuce, wanne kabila ne zai wuce ta Kaduna ko ta Zaria ko ta Kano aka taɓa tarewa a ce an kama shi an kashe? Ina fatan fahimta. So wannan afuwar da kuke kallo da ake magana wannan, mu dai mun samu talasuran shugabanni ne gaskiya. Da sun tsaya tsayin daka, misali lokacin da aka ce an kashe musulmi a waje kaza, suka ce ba su yadda ba, sai an biya diya, sai an kamo waɗanda suka yi kisa ɗin, sai an yi kaza da kaza, su shiga su fita su ƙin maganganun da ake so ɗin, ba za a kuma ba. Amma an ce mis zargin ya koma kan musulmi, shi aka amma zargi ya koma kansa kuma. Yanzu ne fa aka samu suna yi irin su Professor Ishaq, wani Bayarabe ne ɗan ƙasar Lagos, a ƙungiyar ta MURIC. Su ne suke iya fitowa in an yi abu su rubutu, su rubutu, su magana, su magana. Amma mu sai ka ji shiru. Ina fata an fahimci wannan abu. Wannan ba daidai ba ne irin abin da ake gaskiya. Kuma ko a cikin mukallin da ake, idan wannan ya kashe wani, ka je Kano ka kisa, kisa a Kano ya zama mai kenan, ya zama ruwan da ko jiya ma wala ba an sake wani kisa. Kisa ya zama mene? Ya zama ruwan dare. Saboda mene? In aka kashe sai a ce to, sai kuma ce to shikenan, Allah ai Allah wa ma qadarullah hankan qadari ma suke cewa. Da yau Allah ya kaddara. Madadin wanda ya kisa a bi shi a kashe. Ina mutumin da ya kashe Hanifa? Hanifa take ko ta yarinya na malamin ta Hanifa. Mutumin fa lafiyar shi lawan hankalin shi kalau ya ce ya yadda shi ya kisa, ya yadda a tsame da hukuncin Allah, shi abin da yake jira kenan. Ka san hukuncin Allah ya ce shine a kashe shi, ya yadda a mai haddin Allah madaukakin sarki. To me rage? Amma jiran ya rayuwa. An samu wasu ɗan iskan lauyoyi masu baƙar riga da shaƙaƙƙen wuya, Allah ka ƙara shaƙe su a lahira. Sun zo sun ce ai akwai matsala, ba a tabbatar ba wace irin riga ce yasa a rana wace rana ce, surukutan banza. Ina fatan fahimci wannan abun. Ina wadda ta kashe mijinta, ina wadda ta kashe kishiyarta, ina ga su nan wadda buga kishiyar faranti, duk suna nan sun yi free. Ina wanda ya zo kashe kwanan nan, wanda ya kashe mata da 'ya'ya guda shida, duk sun yi free.
Yana nan yanzu an kama ana surutu, ya ce su suka kisa na Tudun Maliki ne ma su suka yi, na waje kaza duk su suka yi. A sai a ce shi kenan yanzu ai wannan ai Allah na san masu yafiya. To wannan ba irin wannan yafiya ake magana ba. Da Allah jama'a ya kamata ku fahimci me yafiyar da ake magana ba. A fahimci me yafiyar da ake magana. Ya za mu ce zama tantiri yana iya kashe mutane shikenan? Ku duba abin da ya faru. Rana ɗaya a Kano aka samu wasu 'yan daba sun je daga taron siyasa, suka je inda kamar nan pizza ɗin nan namu yaran na matasa ke sai da waya. Kaga ai wannan pizza ɗin mun samu sauƙi ko? Wani ya samu ya ɗan gina gidan shi kwata, wani ya sayar biya, ya ƙi iyayensa, wani ya aure, wani ma ya ƙara auren, wani ya ɗauko ƙannan shi. Ba alheri ba ne wannan abu? Rana ɗaya 'yan daba suka je suka faffasa gilasan, suka kwakwashe, suka tsiya ta waɗannan yaran. Shiru kake ji hannu, ba kamo ko ɗaya ba. Ta wanda aka kamo aka ce gashi. Haka aka taron siyasa aka sake kashe mutum uku a rana ɗaya ko biyar ne ma a Kano, shi ma gashi nan. Allah kiyaye. Ina gudun kada ya zama maganar Malam Albani ce ta faɗa wa Kanawa. Ina gudun kai zama haka ne. Domin sanda aka kashe Malam Ja'far, Malam Albani ya wata magana. Ya ce a kashe mutum irin Malam Ja'far a Kano. Za ku tuna karatun? A kashe mutum irin Malam Ja'far a Kano, amma kowa ya buɗe rumfar kasuwa a cigaba kaman ba a yi ba. Magana a kwantar da ita, duk sanda aka ce za a yi, shugabanni sun kwantar da magana. Malamai ce ina gudun yanzu za ku fara amsan kisa a garin Kano. Don ina gudun wallahi wannan magana ce ta kama su. Allah Allah ka kyauta. To ku yi haƙuri, mun ɗau zafi wallahi, irin ta'addanci ne babu daɗi jama'a. Wallahi in ana son zaman lafiya ko yadda Allah ya ce katabna alaihim annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Yadda Allah ya ce wanda ya kashe a kashe, wanda ya cire ido a cire mai, wanda ya cire kunne a cire masa. Wallahi tallahi shine kadai maganin wannan ta'addancin da ake yi. Duk wanda ya hukuma ta masa. Amma ɗauko ƴan iska masu baƙaƙen ka suna zace sai su wani turancin banza, sai a ce wa shari'a shekarar 10 har sai ka gaji da ita. Allah kyauta. Shi yasa demokuraɗiyya ko wala demokuraɗiyya ba tsinannen abu a duniya da aka kiwo mana, musamman 'yan Afirka, irin wannan shegantakar demokuraɗiyya wallahi. Allah wadan demokuraɗiyya wallahi. Shi yasa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya ce demokuraɗiyya bata dace da mu 'yan Afirka ba, da haka za mu yi namu tsarin da ya dace da mu rayuwarmu. Wallahi bari mu ƙarasa hadisi. Annabi yake cewa ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Duk sanda bawa yake afwa, ba abin da Allah ke ƙara mai face wato izza da buwaya. To wannan kaga a normal circumstances kenan. Yanayi mai kyau, afwa an maka ka yafe, ba a tambaye ka wa ka yafe, ka zama mai afwa. Ina fatan fahimta. Musamman kai da matarka, ta yi maka ka yafe, ta yi maka ka yafe, ka tsara ta lokacin ke ma ki yafe, akwai afuwa tsakaninku. Ina fatan fahimta. Kai dan uwanka da danginka ka zama kana da yafiya. Yake cewa wa ma tawadda ahadun illa rafa'ahu Allah. Ba mutumin zai tawadu face sai Allah ya daga shi. Wanda tawadu shine amsar gaskiya da ko mutunta mutane. To duk wanda ke da wani ɗabi'a din sai Allah ya daga shi a cikin jama'a. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisi. Ba mun ƙara ƙwara ɗaya kawai. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu marra ala sibyanin fa sallama alaihim wa qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an samu daga Anas, Allah ƙara masa da ya ce marra ala sibyan, Anas ya wuce wasu yara suna wasa, fa sallama alaihim, sai musallama, assalamu alaikum. Wa qala, sai ce kana nabiyyu yaf'alu. Me wani ya tambaye shi, malam, yara ma sai kai musallama? Sai ce to annabi mu yana yin haka. Da haka annabi har yara yana wa sallama, suna wasan ƙwallon suna wuce, ya ce assalamu alaikum, alaikum salam, sai ka wuce, su baka waje ka wuce. Oji oji suke masallama ka wuce. Wannan tawazu'u ne, ba kuma wulakantar da kai ba ne. Goban ka ce kai eh na kana ka zo nan ina son ganin ka, Ka daina kaza, sai saurar maganar ka. Kuma mutane suna kula da wannan abun sosai. Zaka ji wanda bai masa sallama suna kuka da shi. Sai malai cewa anhu, daga Anas ya ce da kale ce in kanat al-amatu min ima'il Madina. Wani lokacin akan samu baiwa, yarinya baiwa, ama yarinya baiwa cikin bayi na garin Madina, da ta'khudh bi yadin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatan daliqu bi haythu sha'at, ta tafi da shi inda ta ga dama. Mai yiwa masu gidanta sun zalunce ta, sai ta kai shi masu hukunci a wajen. Wannan hadisi rahul Bukhari. Wato Annabi saboda tawalu'unsa, har waɗanda ake ganin ba su da galihu a cikin al'umma suna iya su kawo mai ƙara, kuma ya bar wasu muhimman al'amura je sai masu maganin ƙara. Shi ne ma'anar hadisi din. Amma ba kamar yadda Abdul Jabbar ya faɗa ba, ɗan gidan ma nasu kamar wanda ke hannun hukuma, wai sai ce wannan hadisi yana nufin ana cewa wai an ce wai wannan hadisin muka da wai yana nufin wai Bukhari wato Annabi yana kwartanci. Haka bai faɗa. Yanzu in ban da lalacewar zuciya da lalace tunani, idan za a mutu fahimci wannan a wannan karatu? Ci aka mace tana yarinya takan kama hannun manzon Allah ta kai shi da ke so, fa ya qadi hajata, ya biya mata buƙatar ta. Me mu biya mata buƙata? Shine tana da wata matsala, tana da case, tana da wata alfarma, manzon Allah ya mata maganin matsala din. To shi Anas mahaukaci ne zai rawaito wannan hadisi? Ko ubanka ne ko naka da kake ji a ce yana wani fasadi, zaka roto kana kantar da mutane wannan karatu? Aka ce bayan haka. To amma kaga da yake yayi Annabi ƙarya, yayi wasu Imamu Bukhari ƙarya, ya ci mutuncin su Bukhari, ka dubi da Allah wulaƙanta shi. Da can daga wannan gidan yari sai wannan gidan yari, daga nan wajen sai nan, kuma in ba tuba yayi ba haka a wulakance zai mutu. Wallahi ina ga muku, ai an ire-irensa da yawa sun zo sun mutu, a wulakance suke karewa. Wallahi masu tauhidi da sunna, masu umarni da mai kyau da hana mummuna, suke kyakkyawar cikawa. Na sha ba ku misali ga malamanmu nan, don da mu sai mun da kalmar la ilaha illallah sai a samu kyakkyawar cikawa. Amma ka je wanda suke ji da shi a ƙasa kakaf, wanda suka fi ji da shi shine Malam Dahiru Bauchi, Shehu Dahiru Bauchi. Amma kuna ji matar shi Malama Alaika ko Sayyida Alaika, ko ba haka ba? Eh mana, da me tace ya cika? Diwan ma ba shi yake karanta ba, ita take karanta. Shi kan ba ma san da bai kare ba. Shi ba ma san, domin a san da take kanta diwanin ma fa ko ƙarshen ta ma ya mutu. Ina fatan fahimta. Dan ta ce ta ganta gaskiya Allah ya magan Dahiru Bauchi malam. Ka duba duk yau ƴaƴan nan nashi da jikoki sama da 100 nawa, wai yana zaune ba kowa ma kusa da shi, ba ma kowa. Amma ka duba na malaman, ɗalibansu da ƴaƴan suna tare da su. Ku lura da wannan abun fa. Amma shi ko fa ƴaƴa an ce yana da su sun fi 50, sun fi 60 ma ƴaƴan shi, ballatana jikoki da mata guda huɗu reras. Amma ba wanda ke wajen shi sai da Alaika. Ita ma ta ɗan yi ƙoƙari ta leƙo, wataƙila da sai ya kumbura sannan su zo. Wallahi ta zo ta same shi ya abin nan, to shi ne ta fara mai diwani. Ta ga dai ta yi diwani nan, ta yi diwani nan, dai ba motsi. Sannan sai ta je tana faɗa, tana aka zuwa kafin. To kaga shi ba ma san da ya ƙare ba. Wallahi duk wanda ke cin mutuncin malaman sunna, ya ƙirda da sunna, ya ɗaure shirka fasikan, ya ɗaure ɓanna gindi, da yawa ba sa ƙarewa lafiya. Wallahi ka je kanta littafin Ibn Taymiyya, Qa'idar Jalila, wallahi za ka ga mamaki misalin da ya bar akan haka. A'a, to wannan rubutun kurmaye ne ko na aljanu ne? A'a, kai, to ni ka gani na gani, kaga dole ce wannan. To masha Allah, don Allah a tunatar da su haƙƙin abu da take, haƙƙin mene? A tunatar da su asusun o likafani. Eh to ka ji fa likafani yayi ƙasa ko?
To dama fa kuke sayi likafani da ake bayarwa, kun san kuma falalar sayi likafani ai ko? To gashi nan aka ce yayi ƙasa, asusun yayi ƙasa, wanda suke da hali su ba da. Musamman kun ga wannan goman ƙarshe da ake, goman farko ɗin tana da falala da yawa. Ina fatan dai kun saurari lacca da Malam Asgar yayi a ranar, an sa ta a group ko? Eh? Lacca da aka yi ranar Lahadi, an sa? Yawwa. To kan wanda ya wasa, ku ƙoƙari ku dage kowa ta kwashi rabanta. Kasuwa ce aka zo ci, kake da raban ki zama ɗan kaɗan. Kowa ya dage iyayensa, kaga yau an kwana 5, wata watakila ko azumi ɗaya bata yi ba a kwana 5 ɗin nan, wata watakila ko izo 5 bata karanta ba a kwana 5 ɗin nan, wata ko sadaka bata yi ba, wata bata yi hailala da tasbihi ba da sauran ayyuka na alkhairi bata yi ba, wata ba tana da halin layya amma ta ƙara aje kuɗinta ba za ta yi ba. Wallahi ƙwarewa duk da ke da halin layya, ko da mijinki na da hali, ke kuma kina da hali, ke ma ki, domin ibada ce. Ina fatan kin fahimci wannan abun. Ko ki sai wa iyayenki, ki aika masu je su layya din. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Da haka kowa dai dage. Sannan kun ga addu'o'i ku dage da su a wannan lokaci, musamman cikin wannan lokacin, musamman kaga yau Juma'a, ita Juma'a tana da wani ƙari dama. Normal rayuwa ma ko da shi dama waje ne na ansa addu'a, ballantana kuma a wannan kwanaki din, musamman bayan la'asar ɗin nan. To ki ba ki babba ta je ta girki yau, ke kuma ki na samu lokaci ki tankwashe kafa, ki ta aikawa da addu'o'inki, ki zikiri, ki zikiri, ki abin da ya kamata. Allah kuma muna fata ya amsa mana gaba ɗaya. Allah ka amsa mana addu'o'i mu gaba ɗaya. Allah ka sa aljanna mu koma a gare mu. Allah ya kafe mana laifukan mu na ganganci da na kuskure, wanda muka sani wanda mu sani ba, don kai kaɗai ka sani ya Allah. Allah ka yafe mana gaba ɗaya, kuma ka yafe wa iyayenmu maza da mata, da kakar maza da mata, da dukkan musulmai da suka mutu. Allah ka gafarta masu, ta jannan kuma makoma a gare su. Ya Allah, duk mai buƙata cikin mu Allah ka biya mai buƙata, mai matsala kuma Allah ka yaye mai matsala gaba ɗaya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.